Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Izzatu kashi na 12. Bismillahir rahmanir. Janye jikinsa ya daga kusa da ita, ya matsa gefe yana wani irin numfashi. Ya kasa furta mata komai, ta rasa wani irin tunani za ta yi. Kuka kawai take cike da tausayin Irfan da nadamar abin da ta aikata. Zabura ta yi da sauri ta ɗauko wayar ta, lambar Imran ta lalubo ta danna kira. Yana kwance yana bacci da bai jima da sace shi ba. Kiran nata ya shigo, daga da ƙyar ya iya tashi ya jawo wayarsa. Tsaki ya ja ya katse kiran ya koma ya kwanta. Cikin tashin hankali Marwa ta sake kiran nasa amma ya ki ɗauka. Hankali tashi tura masa message ko zai gani. Tsayin lokaci ba amsa. Kallon Irfan ta yi da ya gama fita hayyacinsa, ta sake fashewa da kuka. Tunawa ta yi da wayarsa da Anti Kwalba ya bata. Kiran Imran ta yi da wayar tasa. A fusace ya tashi zaune da niyyar daga kiran nata ya cuccusa mata a shariya. Ido ya zaro ganin lambar Irfan, jikinsa har rawa yake, ya ƙara wayar a kunnensa. Kafin ya yi magana ya ji muryarta ta doki dodon kunnensa. "Imran, dan Allah ka zo yanzu ka kai yayanka asibiti, ba shi da lafiya, kar ya mutu." Imran bai san sanda ya miƙe tsaye ba. "Me ya same shi? Kuna ina?" Bata iya bashi amsa ba, ta faɗa mar dai hotel ɗin da suke. Ta kashewa a gigice Imran ya fito ya ɗauki motarsa ya bar gidan. Murmushi mama ta ce, "Yanzu dai kina jin nutsuwa a ranki game da auren nan, ko dai a fasa?" Izzatu ma da murmushi a fuskar ta ta rufe hannunta biyu. "A'a mama." "To alhamdulillah, Allah ya sa shi ya fi alkhairi a rayuwarki." Kanta a ƙasa ta ce, "Amin mama." "Ki yi haƙuri, ki yi ta haƙuri Izzatu, kin ga dai yanda Allah ya tsara aurenki. Allah ya kaddara naki auren a lokacin da ba mu taɓa zato ba. Haka kowa na da nashi lokacin aure da mutuwa, kuma kowanne a cikin su yana da nashi tafarkin." "Gaskiya ne mama, don haka ki yi haƙuri da duk abin da zaki gani. Zaman aure bautar Allah ne, kuma sai an yi haƙuri. Duk wanda kika gani a gidan miji to da ƙalubalen da take fuskanta. Dole ne babu wanda zai samu abin da yake so 100%, sai dai wata tafi wata fuskar ƙalubalen rayuwa." Jiki a sanyi Izzatu ta ce, "Gaskiya ne mama, nagode." "Ba komai ɗiyata, bari Irfan ya zo sai mu ji yaushe ya kamata ki tare. Ni dai na fi son ki tare yau ko kowa ya huta." Izzatu hakan nan ta ci gabanta ya faɗi, ta kalli mama da sauri ta ce da sauri, "Yau kuma mama?" "A ɗaya mana, me za mu jira yi? Ba abin da za mu iya siya, duk abin da za mu siya na buƙata a yau ba ko da yaushe ba za a gama shi. Da akwai wani abu bayan haka." Girgiza kai Izzatu ta yi, zuciyarta na bugawa da ƙarfi, haka nan ta ji hankalinta bai kwanta ba. Da ƙarfi yake dukan ƙofar gidan kamar zai ɓalle ta. Jikin Marwa na rawa ta tashi ta buɗe masa ƙofa. Wani irin mugun kallo yake fita yake binta da shi, ya ce, "Ina yayana yake?" Kuka ta fashe da shi ta ce, "Irfan ya mutu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kafin ta sake magana ya bangaje ta ya wuce ciki. A kwance ya sami Irfan ba alamun numfashi a tattare da shi. Da sauri ya kawo mishi jikin shi na shi yana kiran sunan shi. "Ya Irfan, ka tashi, ya Irfan, kana jina? Ka tashi dan Allah, kar ka mutu ka bar mu." Kuka sosai Imran yake yana kiran sunan Irfan, yana kiran sunan Irfan, amma babu magana a kwance, amma babu magana. "Ka tashi dan Allah, kar ka mutu ka bar mu." Ko so kuka sosai Imran yake yana kiran sunan Irfan, amma ba alamun zai motsa. Jajayen idanuwan sai dago ya kalli Marwa da take kuka kamar ranta zai fita. "Mai yaya na yi miki da zaki raba shi da rayuwarsa? Wani abu ya miki da zafi haka da kika kasa yafi masa sai da kika ga bayansa?" Tana kuka tace, "Wallahi Irfan bai mun komai ba, ban zata abin da na bashi mutuwa zai yi ba. Dan Allah ka kai shi asibiti, ko bai mutu ba na nemi yafiyarsa." Kafin ta karasa maganar Imran ya miƙe tsaye ya wanke ta da mari ya ce, "Wallahi ni ma sai na ga bayan ki, muguwa azzalima." Waye sai ya zaro kira lambar police. Ba jimawa kuwa suka iso. Kuka Marwa take kamar ranta zai fita, tana roƙon Imran ya kai Irfan asibiti, ko bai mutu ba ta nemi afuwarsa, amma Imran bai bi ta kanta ba ma. Ɗaya daga cikin police officer ɗin ne ya ɗago ya kalli Imran ya ce, "Yayan ka fa bai mutu ba." Ran Imran a dagule ce, "Na sani su maye, na ki faɗa mata ne don a kama ta da laifin yunƙurin kisan kai, amma me yasa ka bar shi haka? Yana buƙatar taimakon gaggawa fa." Da sauri Imran ya ɗauko ruwa, ya miƙe ya ɗauko ruwa ya miƙa wa police ɗin. Shafawa Irfan ruwa yayi a fuska. Tsayin wasu daƙiƙu yana zuba musu ruwan kafin ya sauke wata wahalalliyar ajiyar zuciya. Ganin yadda yake fitar da numfashi da ƙyar ya ce, "Akwai matsala Imran, mu kai shi asibiti mafi kusa." Kikimar Irfan suka yi suka wuce da shi asibiti. A hanzarce likitoci suka amshi Irfan suka shiga ciki da shi. Aka fara bashi taimakon gaggawa. Yana zaune yayi tagumi, kira ya shigo wayar tasa. Sai da ya sauke numfashi a hankali sannan ya ƙara a wayar a kunne tare da yin sallama. Amsawa Sumayya ta yi murya cikin tsananin damuwa tace, "Har yanzu baka same su ba ya Imran? Ka dawo gida kawai, ka fito ko ka fita ko breakfast baka ba. Ku kwantar da hankalinku, muna tare da Irfan yanzu haka." Da sauri Sumayya tace, "Dan Allah ina ka shi kuma kuna ina?" "Kar ki damu, yanzu za mu dawo gida insha Allah." Cikin farin ciki tace, "Alhamdulillah, Daddy fa?" Tsintar kansa ya da yi masa ƙarya saboda hankalinsa ya kwanta ya ce, "Shi ma muna tare." Yayi saurin yanke kiran yana sauke ajiyar zuciya. Kashewar ya daidai da fitowar Dr. Rabi'u wanda ya dubi Imran ya ce ya biyo shi ofis. A hanzarce Imran ya rufa masa baya. Ya jima yana rubuce-rubuce kafin ya dago ya kalli Imran ya ce, "Yanzu baya cikin haɗari, mun bashi dukkan taimakon da ya dace, sai magungunan da zaka siyo ya ci gaba da shan su a haka." Ajiyar zuciya Imran ya sauke ya ce, "Alhamdulillah, masha Allah." Dr. Rabi'u ya miƙa masa takarda ya ce, "Ya kamata ka siyo wannan injection ɗin saboda mu samu mu yi masa Yanzu za ta taimaka masa saboda abin da ya sha masa yayi abin da ya sha yi masa over sosai. Allah ya taimaka kun kawo shi da wuri, sai ya taɓa lafiyar shi. Yanzu ma lalurar da za ta kwanta masa da ciwon muka yi masa ba wanda za ta kawar masa da buƙata ba. Dole sai ya kiyaye wasu abubuwa. Cikin takaici Imran ya ce insha Allah. Ya miƙe ya fice ofis ɗin. Pharmacy ya je ya siyo magungunan da aka rubuta. Irfan ya dawo ya kawo Dr. Rabi'u allura. Wata nurse ya ba wa allura ya ce ta je ta sa ma Irfan ɗin. Imran ya rufa mata baya suka shiga ɗakin. Har ta gama allura ta fito, idan Imran yana kan Irfan cikin tausayawa, lokaci guda har ya faɗa fuskar ta nuna rama sosai. Kiran da ya shigo wayar Irfan ya katse masa tunanin da yake uncle ɗinsu ne, don haka ya ɗaga wayar ya kara a kunne tare da yin sallama. Da yake Irfan da Imran suna kamanceceniya da wasu abubuwa, musamman murya, uncle bai gane ba Irfan ba ne, don haka ya fara magana. Irfan, mun gama magana da yayan mahaifin Izzatu, har ya sanar da auren yau idan an idar da sallar Juma'a. Yanzu kai nake jira ka zo mu tattauna abin da ya dace ai kuma nawa ya kamata a ba da sadaki. Gaba ɗaya kan Imran kullewa yayi, shiru ya kasa magana sai raba ido da yake yi. Yana cewa hello hello Irfan, kana jina? Da sauri Imran ya ce uncle ba shi ba ne, Imran ne. Ikon Allah, to ina Irfan din yake? Idan sai ya kai kan gadon da Irfan ke kai sannan ya ce ya samu haɗari ne, yanzu haka muna asibiti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa bai ji ciwo sosai ba. Alhamdulillah da sauƙi, bacci ma yake, amma dan Allah uncle kar ka sanar da kowa halin da ake ciki. Muna sa ran anjima za mu koma gida saboda ba abin da ya same shi. Insha Allah. Imran, ni yanzu lalura ta ɗaya, yanda zan tunkari iyayen yarinyar nan na ce a ɗaga lokacin auren nan. Shiru Imran ya kafin ya sauke ajiya zuciya ce wai wanne irin aure ne wannan da ya Irfan wannan wanda irin aure ne da ya Irfan zai ba mu sani ba. Labarin mai tsayi na Imran, amma ku masa uzuri, ba da niyya yayi ba. Kallon Irfan ya sake yayi nisa ya ce shikenan uncle, ni zan zo yanzu, zan wakilci yaya, komai ake buƙata zan ba da insha Allah. Allah ya saka ma da alkhairi ya kara muku zumunci, shi kuma Allah ya bashi lafiya. Amin uncle, sai ya ƙara so sai na ƙara so. Amma aka sai na ƙara ya ƙarasa kiran abokinsa haka ya kira da yake masa wulaƙanci a baya, dan ya mana masa nasiha ya masa bayani ya ce gashi nan zuwa. Imran ya bar Irfan tare da nurse da take kula da shi suka tafi gurin uncle shi da Fat. Bana son na ringa ganin ki cikin rashin walwala Izzatu. Yau ranar farin ciki ce a gare ki. Idan ina ganin wannan bacin a fuskar ki sai kamar ba kya farin ciki da wannan aure. Girgiza kai Izzatu ta yi ta kwala tana kwalla na tarowa a idanun ta ce ba haka ba ne mama, kawai hakan nan nake jin fargaba da tsoro a raina. Ki daina ɓata ranki, to ki ringa kiran sunan Allah, insha Allah zaki ji fargabar ta ragu. Allah ya sa mama. Maryam ce ta shigo ɗauke da sallama a bakinta, da yake Izzatu ta kira ta ta sanar da ita halin da ake ciki. Gaida ita mama ta yi tana washe baki, ita ma maman da fara'a akan fuskar ta amsa. Juyawa ta tana kallon Izzatu tana dariya tace amaryar ya Irfan, yanar kina ta cin magani ne? Harara Izzatu ta watsa mata tace kin zo kenan zaki fara halin naki ko? Murmushi mama ta yi ta tashi ta ba su guri. Maryam ta zube a kusa da Izzatu tace mai za a fasa yarinya, har sa nuna na kira na faɗa masa wani ya masa gora wallahi. Ta karasa magana tana kwashewa da dariya. Ido Izzatu ta ce na shiga abu, ke fa baki da hankali. Hararar ta Maryam ta yi tace to mai zan zauna ɓoye masa, ai ko ni ban faɗa masa ba zai ji a gari, zancen duniya aya buya. Gara na sanar da shi da kaina kar ya zo gaba ya ci na munafurce shi. Baki Izzatu ta saɓe. Kallon ta Maryam sai ta ce waya na ganki duk a sanye ne, ko fargabar haɗuwa da ya Irfan ɗin? Wata muguwar harara Izzatu ta watsa mata. Dariya Maryam ta ce zaki wuce a kai. Ta ce za ki yi bayanin yarinya yanda ya jima ba aure ko duk akan ki zai wuce, duk akan ki zai wuce. Duka Izzatu ta kai wa Maryam cike da takaici, kaucewa ta tana dariya. Izzatu ta yi kwafa ta ce wallahi zan miki rashin mutunci. Tana dariya ta ce dan na faɗa miki gaskiya, idan zaki shirya ma ki shirya yarinya, dan kina zuwa hannu kin zama yar gari. Ba ta kai ga karasa maganar ba Izzatu ta so kanta a guje ta miƙe ta yi waje tana dariya. Malam malam, ka ban waya na sa nan ba matata in za ta iya zuwa ta buɗe ni na bar gidan nan. Shiru ma Alhaji Mati ya share Alhaji Bukar da yake ta faman muzura. Alhaji Umar ne ya ce wai waye bashi da mata Bukar? Dukkan mu nan muna da iyali, amma idan ka kira matar taka asirin ka ya toni fa, da wanda ido zaka kalle ta? Shiru Alhaji Bukar yayi, Abba ya taɓe baki ce idan muka bi komai a sani za mu fita a nan salin alin, amma idan muka ce za mu yanke hukunci cikin fushi to mu za ta kwaɓewa. Alhaji Bukar da har yanzu bai gama hucewa da abin da Abba ya masa bai ce to sai mu ci gaba da bi a sani har yunwa ta kashe mu a cikin gidan nan. Gidana ba rashin ci ba rashin abinci, sai dai idan baka iya ɗora tukunya ba. Alhaji Mati yayi magana yana kallon gefe kamar ba daga bakinsa maganar ta fito ba. Shi dai Daddy jikinsa duk yayi la'asar, baya iya furta komai, don haka bai tsoma musu baki ba. Kwafa Alhaji Bukar yayi ya koma ya zauna, one by one yana bin su da harara. Daddy yana kallon sa yana hararar su amma bai bi ta kansa ba. Shi abu ɗaya ne yake mugun tayar masa da hankali, kar Irfan ya je ya auri yarinyar nan suna nan gurin a rufe. Abun ba zai wa kowa kyau ba. Ya san daga su har Irfan ɗin da Izzatu ba za su tsira daga tashin hankalin da za su biyo baya ba. Shugaba ba zai lamunci karya masa alƙawari ba. Guguwar bala'in da za ta taso sai ta shafi kowa, kuma sai ta kawar da kowa a cikin su. Ya san ba za su kai labari ba, ba za su tsira daga sharrin mutanen nan ba. Kamar yadda Imran Ya ce tare da Fahad suka je gidansu Uncle aka yi shirye-shiryen duk da za a yi a lokacin yana yi suka tafi masallaci tare. Komai na rayuwa lokaci ne, kuma idan lokaci abu ya zo ba mai iya dakatar da shi. Yau dai Ubangiji ya lamunce an ɗaura auren Irfan da Izzatu akan sadaki ₦200,000 wanda Imran ya fitar da su daga aljihunsa. An yi taro lafiya, an tashi lafiya, kowa ya tafi gida cike da farin ciki. Uncle ya dubi Kawu Gali ya ce maganar tarewa za mu tsayar da magana gobe insha Allah idan mun ji ta bakin Irfan ɗin. Kai Kawu Gali ya jinjina ya ce ba komai, Ubangiji ya sa za mu ga goban lafiya. Amin ya Allah. Kawu mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Amin ya Allah. Suka yi sallama, kawu ya huce, shi kuma uncle suka tafi da su Imran hospital. Har lokacin da suka isa hospital ɗin bai farka ba. Da mamaki uncle ya zauna kusa da shi yana duban sa sosai, sannan ya juya ya kalli Imran ya ce kace hadari yayi, amma ya na ga jikinsa kamar wanda ya jiya, ya rame haka? Kai Imran ya fara sosa ya ce am dama dama, sai kuma ya kasa cewa kuma. Miƙewa uncle ya ce ka tsaya kana wani kame kame, bari na je na tambayi Dakta. Imran bai dakatar da shi bai fita. Office ɗin Dr. Rabi'u ya je ya tambaye shi abin da yake damun Irfan ɗin. Dr. Rabi'u bai ɓoye masa komai ba ya sanar da shi. Girgiza kai uncle ya ce ina so ka bashi sallama yanzu. Za mu wuce da shi gida, shi da yake da mata maganin me za a tsaya ana bashi. Za a kai masa matarsa yau. Kai Dr. Rabi'u ya gyaɗa ya ce dama jira muke farka mu ga yanayin jikin nasa. Idan ciwon ya lafa mu bashi sallama. Tunda yana da magani a gida ai magana ta ƙare. Za mu wuce kawai. Dakta bai wani tsaya jayayya da uncle ba ya rubuta masa takardar sallama tunda ba abin su wani kuɗi sun biya har da ɗakin da aka kwantar da shi. Amsar takardar uncle ya koma ɗaki. Sallamar da ya kamar a kunnen Irfan yana jin sautin muryar uncle ya fara ware idanuwa a hankali a kansa. Ya sake su akan uncle da yake shigowa cikin ɗaki. Da sauri uncle ya matsa kusa da shi. Sannu Irfan, ya kake jin jikin naka? Murmushin ƙarfin hali ya ce alhamdulillah, masha Allah, mun gode wa Allah. Ya Irfan, ya jikin? Sai da ya kai idanuwansa kan Imran da ya kasa da ya masa magana yana mamakin ganin su gaba ɗaya ya ce alhamdulillah da sauƙi. Uncle ne ya ce alhamdulillah, tunda ka ji dama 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 sai mu wuce gida ko? Imran ya ce gaskiya gida kuma kawu? Bai gama samun sauƙi ba fa, mu da kuma dakta bai ba mu sallama ba. Murmushi uncle ya ce mun yi magana da shi, wucewa kawai za mu. Ba wanda ya sake magana suka tattara kayan su. Irfan da kafafuwansa ya taka har inda ake fakin motoci ya shiga suka wuce gida. A gigice yake direban, ko ganin gabansa baya yi sosai. Kaɗan ya rage ya karawa motar da yake gurin a ajiye. Ya yi tsaurin tsaida tasa motar yana huce ya fito. Ko murfin mota bai gama rufewa ba ya shiga cikin station ɗin da mugun sauri. Kai tsaye ofis ɗin DPO ya wuce bayan an bashi izinin shiga. Ko zama kasa yi saboda tsananin tashin hankali. Ya laɓe yallaɓai, ka taimaka mu ga ƴar uwata, na san halin da take ciki. Girgiza kai DPO ya ce ba halin haka manaja, ka yi haƙuri, ƴar uwarka yunƙurin kisan kai ta yi, don haka ba za mu baka wannan damar ba. Manaja ya zube yana hawa ya ce wallahi sharri ne, Marwa ba za ta iya aikata haka ba. Murmushi DPO ya ce mun kama ta dumu-dumu da laifin, yanzu ma haka wanda ta yi yunƙurin kashewa yana asibiti. Baya ga haka ma ta amsa laifinta, yanzu kawai kotu za mu miƙa kes ɗin insha Allah. Jikin manaja rawa yake sosai ya ce me yasa Marwa za ta aikata haka? Ya juyo ya dubi manaja, wa za ta yi ƙoƙarin kashe? Bayanan da na gani Irfan Nasir ta yi yunƙurin kashewa. Idanun manaja ne suka yi waje ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shikenan ta faru ta ƙare, sai da nace ta bar ni da Irfan ta ƙi ji, gashi yanzu ta faɗa tarkonsa. Me kake cewa ne? DPO ya tambaya. Da sauri manajan ya ce a'a ba komai. Ya miƙe ya ce nagode, sai mun haɗu a kotu. Yana gama faɗin haka ya fice fu kamar zai tashi sama. Sumayya ce ta zauna kusa da shi tana kallon yadda yake tura abincin da ƙyar kamar wani abu da damunsa. Ya Irfan, ta kira sunansa a sanye. Ta ya tsaya da kai abincin bakinsa ya dube ta ya ce ya aka yi ne? Kai ta sauke ƙasa ta ce dama ba tare da daɗi kuka fita ba, na ga ban gan shi ba. Na tambaya Imran ya sha ni. Sai da ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce tafiya ce ta same shi ta ujila, amma an jima zai dawo insha Allah. Sai da sauke numfashi ta ce jiya gaba ɗaya hankalinmu ya tashi yayi duk muka ga ba ku dawo gida ba, kuma duk wayoyinku a kashe. Shiru Irfan yayi ya ci gaba da cin abinsa kamar ta share, sai kuma ta ce ta sake duban ta ce ya Irfan, da gaske ne an ɗaura man aure yau? Rintse idanuwansa ya gaji da wannan surutu nata, yana buƙatar hutu. Da gaske ne, ya bata amsa a taƙaice. Sai da sake jinjinawa san ta ce da gaske Izzatu ka aura wanda daɗi yake so? Wannan karan ajiye abincin ya tsame jikinsa ya fice ya bata guri. Da kallo kawai ta raka shi tana karanta yanayin sa kamar akwai abin da yake damun nasa. Kuka take sosai, mama ta sa ta a gaba sai aikin rarrashi take har ta gaji ta zuba sarautar Allah idanu. Anta Hafsa sai ta shigo ɗakin ta dubi Izzatu ta ce wai ke ba za ki daina wannan kukan haka ba sai kin jawo kanki ciwon kai? Ni ma tun ɗazu nake mata magana amma ta share ni. Cikin kuka Izzatu ta ce dan Allah anta a ɗaga tariyar nan sai wani lokacin, yau yayi kusa. Kallon juna anti da mama suka yi suka saki murmushi. Anti ta ce to menene ya rage tunda an riga an ɗaura aure, ai tarewa ita tafi amfani. Girgiza kai Izzatu ta ce haba anti, kamar wata kaza a ɗauke ni haka zika a kan zama. Anti ta yi kusa da ita ta kama hannun ta ce me kike buƙata kuma Izzatu? Idan matsalar ki ba a miki lefe ba ne, ga kuɗin kayan ki account mama, sai abin da Sai abin da kike so za a siya miki, kuma sadakinki suna hannunki. Kayana ma gashi nan can ana jera miki. Komai sabo zaki yi amfani da shi. To me kike nema bayan wannan? Da sauri ta girgiza kai, an ta cigaba da magana. To ki daina kukan haka, ba shi da amfani. Yau ranar farin ciki ce a gare ki, ba ranar zub da hawaye ba. Kai ta gyaɗa tana ci gaba da sharar ƙwalla da za ta iya da ta dakatar da kukan da take, wanda bata san dalilin yin sa ba. Mama ta ɗauko mata ta farfesun kazar da aka mata ajiya ta ajiye a gabanta. Ki cinye yanzu, bana son ki zauna da yunwa. Kai ta gyaɗa mata, sa ta fara ci tana yatsuna fuska. Ta kula daga jiya zuwa duk abin da za ta ko sha ya bambanta da na kowa, nata kowa nata na musamman ake mata, ko saboda mai oho. Irfan yana fita fat ɗinsa ya shiga ya ɗauko key ɗin mota ya fito, sai da ya fara kiran abokanansa Hashim wanda suka yi school tare, amma shi yanzu babban soja ne. Ya nema da su haɗu a bashi address ɗin, ya bashi address ɗin, ya shiga mota ya bar gidan da sauri. Ya kamata fa mu nema kan mafita, yaron nan ba shi da niyyar buɗe mu, so yake mu mutu a gurin. Kai Alhaji Umar gida ya ce gaskiya ne, yanzu ta ina za mu fara? Alhaji Bukar ne ya ce idan kun yarda zan kira babban yaro na da yake min aiki ya kashe yaron nan, ya amso mun kullun, ya zo ya buɗe mu, shikenan matsalar mu ta kau, asirin mu ya rufu. Bai sai kun kashe ni ba, ina raye ma asirin ku zai ci gaba da rufuwa, amma idan abin arziki kuka shuka. A firgice dukkansu suka tashi tsaye suna kallon Irfan da yake tsaye a gaban su, idanuwansu duk sun rufe akan neman mafita. Ba wanda ya ji shigowar tasa sai maganar da suka ji kamar saukar aradu.